Guda uku idan ka same su, ka samu tushen rayuwa wanda za ta zama mai daɗi a nan ka ji daɗinta, kuma a lahira ma ka ji daɗinta da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Nan ba na farko sai aka ce yawaita ambaton Allah. Idan dai mutum zai tsare azkar, ya riƙa yi na safe da yamma, yana yawan roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, sannan yana yawan addu'a, abu na biyu kenan, sannan yana yawan tilawan alƙur'ani. Duk wanda ka ga dama ka kai daga farko, ba sharaɗi ba ne sai ka jera su, ka ce karatun Qur'ani shine na ɗaya. Su ukun kawai zaka lura mutum abu ukun nan da aka faɗi ma. Kana yawan karanta Qur'ani, kana yawan ambaton Allah safe da marece, kana yawan addu'a. Idan ka samu waɗannan kawai kai ta yin su, ka samu tushen rayuwa wanda zaka ji daɗin ta duniya da lahira. A yau yau ɗin nan ba tare da daɗewa ba, wani bawan Allah yake gaya min, ya ce kuma in ƙara jaddada muku, da ya ji wani karatu an tura mai, yana zaune ya ji mahimmancin abin cewa kai sallah raka'a biyu sannan ka yi addu'a ka koma zuwa ga Allah. Ya ce wallahi ba a daɗe ba Allah ya kama mafita har sai da ya kaman ma ya ruɗe. Kuma ya ji karatu na ce a cikin kana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la hawla wala quwwata illa billah, allahumma la mani'a lima ataita wa la mutiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jidd minkal jadd. Sannan ba haka nan, Allahumma anta taj, Allahumma la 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 sahala illa ma ja'altahu sahla, anta taj'al huzna idha shi'ta sahlan. Shikenan ka gama, kayi da yaqini ka sha mamaki. So shi shine ya ce in gaya muku, shi ya ce in gaya muku, yayin kuma da yaqinin kuma Allah ya bashi mafita ta ban mamaki, cewa yayi mafitan da ya samu la tu'addu wa la tuhsa, kalma raya jayyida da gwalagwalai addurar. Nace mashi wannan abu haka yake, waqi'i ne, banda imanin da aka yi da shi, banda imanin da mun yadda, mu muna da yaƙini ba in dai zaka sakankance ka yadda annabi ba zai faɗi ma komai ba sai gaskiya, duk abin da ya faɗi ma alkhairi ne a ciki, ko ka gane ko ba gane ba, zaka sha abubuwan mamaki, zaka yi ta gani abubuwan ban mamaki. To bayan wannan imanin kuma ka gani ma aikace, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Babban godiya shine yau za mu ji daɗi a ce mutum ya ji wani abu an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, kuma Allah ya sa ya je ya yin, kuma ya samu biyan buƙata. Sai mu gode ma Allah, mu ce mun gode ma Allah da ka ƙara gasganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka gasganta mu ma maganan nan. Ai ba za mu ji daɗi ba wani ya zo ya ce ya yi sau 100 amma shi bai ji komai, bai ga komai ba. Duk da mu mun san shi ne bai ga komai ba, wasu sun gani. Mani'in daga wurin shi yake, ba wai ba a badawa ba ne. Ana faɗin addu'o'i, ana faɗin abubuwa na tawassuli wanda in an yi ana samun mafita. Da ni da kai da ke, dan mun yi ba mu samu ba, ba mu cewa abin baya aiki, sai dai mu tunanin matsalan daga wurin mu take. Shine gaskiya al'amari. Ya fito ko? Saboda haka duka waɗannan abubuwan ana tawassuli da su. Karanta alqur'ani, ka karanta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai ba wannan ba ma, zama da mutanen kirki shi kanshi, domin ta dalilin wannan idan ka zo ka ribaci mutanen kirki kana zama da su, ka yi tawassuli, saboda in sun yi addu'a za a haɗa da kai, in sun nemi wani abun alkhairi za a raba da kai. To ba shikenan ba? Ya dan fito ko? To yau abin da